Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa yana da wahalar gaske a kawo ƙarshen matsalar tsaro da satar mutane a birnin Abuja. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Kamar yadda ake samun labarai da dama cewar wato yanzu babban birnin tarayya Abuja shi ma yana fuskantar barazana ta rashin tsaro. To an gana da ministan birnin tarayya Abuja to Nyesom Wike, inda yake bayyana cewa yana da wahalar gaske a kawo ƙarshen matsalar tsaro da satar mutane a birnin tarayyar na Abuja idan har ba a ɗauki wasu matakan da suka dace ba. Nyesom Wike ya bayyana hakan yayin da yake tattaunawa da 'yan jarida game da matsalar tsaro da ta addabi Abuja a baya-bayan nan. Wike ya ce babu kayan aiki da jami'an tsaro za su iya bibiyar masu laifi, don haka da zarar an yi laifi suka je wuri babu abin da za su iya yi sai dai su koma ofishinsu. Sai dai kuma Wike ya ce waɗannan matsaloli sun zo ƙarshe sakamakon amincewa da shugaban ƙasa ya yi na samar da kayan aiki na zamani domin inganta tsaro a birnin na Abuja. An rawaito cewa Wike cikin fushi da ɓacin rai ya nuna damuwarsa akan yadda aka gaza samar da kayan aiki da motoci ga jami'an duk da maƙudan kuɗaɗen da aka ware. Ya kuma baiwa mazauna Abuja tabbacin samar musu da tsaro domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma baki ɗaya. To biyo ma cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da dame sa da kuma ci gaban wannan a tashar mu ta ARA Digital.